Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ɗan sandan kwantar da tarzoma ya tayar da tarzoma a hukumar Hizba a jiya. Sai a biyo mu don jin yadda hukumar Hizba ta ce ya jikkata mutane huɗu bayan da ya amfani da barkonan tsohuwa ya kuma jigata mutane a lokacin da ya je hukumar domin ƙwace budurwarsa a hannunsu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wata kotu a nan Kano ta yanke wani matashi hukuncin zaman gidan gyaran hali har na watanni 6 sakamakon samunsa da karya kafar wani ɗan sanda. Aikin wani matashi ya kwaɓe domin kuwa shi kwakwalaba ya fasa ya cika wani ɗan sanda a kwiɓa-kwiɓarsa. Har yanzu dai wasu daga cikin ma'aikatan kotunan nan da ake zargi da handame kuɗaɗen marayu a nan Kano ba su shaƙi iskar 'yanci ba sakamakon cika sharuɗan ba da beli kamar yadda kotu ta yi a baya. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai fara ne daga sharkwatar hukumar Hizba da ke unguwar Sharaɗa a nan Kano, inda a daren jiya wani abin tashin hankali da fallasa ya faru. Domin kuwa wani kurtun ɗan sanda ne ɗauke da gwangwanin tiya gas ya ziyarci hukumar da daddare. Sannan kuma ya amfani da wannan tiya gas wajen feshe dukkanin mutanen da suke ciki a wani yunkuri da ya zo da shi na kwatar wata matashiya da ake zargin farkasa ce. Da fara dai wannan ɗan sanda an ce ya zo hukumar Hizbar bayan ya yi lallami da ban baki kan cewar a bashi belin wata matashiya da jami'an 'yan Hizba suka kamo tana gudu ibinin. Amma bayan gabatar da bincike kamar yadda suka saba, sai suka gano cewar ba shi da wata alaka da wannan matashiya sai dai waccan alaka da ake zargi. Haka ne sanya suka ƙi bashi ita a hannunsa. To amma a wani tudu a wani gangare sai ya koma gida ya canza shiri bayan da ya ɗauko gwangwanin barkonon tsohuwa ya taho da shi. Inda ya zo aka fara rigima da shi tun ajiya, ya kuma fara harba wannan tiya gas a hukumar ta Hizba. Lamarin da ya sanya lamari ya jagule aka cakuɗe, mata na ihu, maza kuma na neman hanya. A lokacin ne jami'an suka fara kabbara kamar yadda suka saba in sun je operation. Nan take kuma ƙwararru daga cikinsu suka yi masa kwantan ɓauna tare da kada wannan ɗan sanda, inda suka danne shi suka kuma ɗaure shi. Zancen nan da nake da ku, a cewar Hizba sun ce wannan ɗan sanda ya jikkata mutane huɗu wanda a halin yanzu suna can asibiti suna karɓar magani. Wakilin Amin Abdu Baka Noma ya zanta da mataimakin babban kwamandan Hizba ɓangaren ayyuka na musamman, Malam Shehu Tasu'u, wanda ya masa ƙarin haske kan wannan abu da ya faru.
Wannan wani abun ki ne ɓarawo da sallama. To ganin cewar ya riga ya shirya ƙunan bakin wake, saboda haka sai ya ce shi ba zai fita ba. Akai akai da shi ya fita, bai fita ba, ya manta ma da kalan laifin da ya a baya, sai ya ɗauko abun barkonon tsohuwa ya feffesa wa mutane, wanda dalilin wannan kuma sannan kuma sai ya nemi ya gudu. To kuma 'yan Hizba suka ce to kuma wannan fa ƙaryarka, aka riƙo shi.
To amma dai abin mamaki ne wai kare da tallan tsire, domin ko zai yi wuya ka ga jami'an irin wannan ana samun irin wannan tana faruwa. Wal Allah ko kuma raini ne, Allahu alamu. Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin yin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, don jin matsayin rundunar 'yan sanda game da aikin wannan kurtun ɗan sanda. To amma dai haka mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa ya yi balaguro. To amma idan ya dawo muna dakon jin amsar wannan al'amari daga bakinsa. To wannan kenan. Daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a PRP gaba kuma ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotun ce ta yankewa matashin nan da aka samu da laifin karyawa ɗan sanda kafa hukuncin ɗaurin watanni 6. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
An gurfanar da Umar Usaini bisa kwashin tumar gwada ƙarfi da samar da munan rauni, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa. Mai gabatar da ƙara Alil Abidin ya roƙi kotu da ta masa hukunci nan take bisa kirarin bakinsa. Kotun kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara. Haka kuma zai biya kuɗin ramko, wato naira 143,500, kuɗin gyaran kariyar da ya wannan ɗan sanda da kuma ji masa raunuka. Tun asali dai an tura ɗan sandan domin ya kamo shi akan wani zargi da ake masa, shi kuma yake zargin ya kama dukan ɗan sanda har ya karya shi. A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'addatti, kotun ta ci gaba da sauraron shari'a nan da ake tsakanin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Anti Corruption, da wasu ma'aikatan kotunan shari'a musulunci.
Inda a yau mai gabatar da ƙara Barista Zahardin Ƙofar Mata ya shaida kotu cewar yau za su gabatar da shaidunsu. A nan ne lauyan da ke kayan mutanen da ake zargi suka yi suka, inda suka bayyana kotu cewar har zuwa yanzu akwai takardun da ya kamata lauya masu gabatar da ƙara su basu, amma ba su basu ba. Da haka suka suka akan wannan gabatar da shaidu. Da ƙarshe an yi ta Masari yawu akan wannan al'amari. Mai gabatar da ƙara ya amince a ɗaga wannan rana domin gabatar da shaidu. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 7 ga watan 3 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin Sani Ali Muhammad da wasu mutane da haɗa kai da wawure kuɗi har naira miliyan 96. Bayan fita da kotun, filin Inda Ranka ya zanta ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, wato Barista Gazali Datti Ahmad.
A matsayin mu na lauyoyin da muke kariya, ya kamata mu san me za su dogara da shi a matsayin hujja, sannan su za su gabatar a matsayin shaidu, shaidun me za su ce, in takardu ne kuma mu bi takardun kamar da su ma suka bi takardun don mu gano a ina kurakurai suke. Ta wannan hanyar ne ko za a iya tabbatar da adalci a gaban kotu.
Shi ma lauya mai gabatar da ƙara Barista Zadin Ƙofar Mata ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Kawo shaidu guda biyu za mu gabatar da su a gaban kotu, sai lauyoyin su waɗanda ake tuhuma suka yi suka, suka ce ai ba a shirye suke ba da su saurari waɗannan shaidu, saboda akwai takaddun da za mu gabatar a gaban kotu cewa ai ba mu ba su su ba.
To an gaida Baka Noma. Daga jihar Legas kuma wata kotun majistirin ce ta sanya shi ma wani matashi a hannun beli sakamakon samunsa da fasa kwalaba ya kuma daɓa wani ɗan sanda a ciki. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
An gurfanar da matashin mai suna Olanta Akanmu a gaban kotun majistirin a yankin Yaba da ke jihar Legas bisa zarginsa da hana tawagar 'yan sanda aiki da daɓawa jami'in ɗan sanda kwalba da kuma tada tarzoma. Lauya mai gabatar da ƙara Barista Thomas Nurdin ya ce ana zargin mutumin da abokansa da laifin kaiwa tawagar 'yan sanda hari a lokacin da suke bakin aiki. A lokacin ne ya fasa kwalba ya daɓa wannan ɗan sanda mai suna Friday Oga. Ya kuma ƙara da cewa laifin ya saba da sashe na 173, 174 ba cikin baka da 413 sakin layi na huɗu na kundin laifuka ta jihar Lagos na shekarar 2015. Ko da mai shari'a ya waiwai wanda ake tuhuma, ya ƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. Alƙalin kotun mai shari'a Peter Nanka ya bayar da wanda ake tuhuma beli kan kuɗi naira 500,000 tare da mutane huɗu wanda za su tsaya masa. Ya kuma ƙara da cewa dole sai danginsa na jini da kuma nuna shaidar biyan harajin shekara 3 na gwamnatin jihar Lagos. Ya kuma ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 3 ga watan Afrilu.
To an gaida Zakariya, da fatan za a riƙa kiyayewa. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A yau ne ranar Valentine ta duniya, wato gwari-gwari dai a iya cewa ranar masoya, da masoya ke ci gaba da tsinkar fure domin dai tunawa da waɗanda suka yi shahada a kan soyayya. To shin ko mutane suna sane da wannan rana ko kuma dai halin kashi ya sanya an manta da ita? Wakiliyarmu Umar Kair Aliyu ta haɗa mana rahoto kan wannan rana, ga kuma ƙunshin rahotonta.
A wannan rana, masoya kan yi wa juna kyaututtuka da tura saƙonni na musamman da suka haɗa da jajayen furanni wanda ake sanya su cikin ƙayatattun kwalaye. Ko da yake ranar masoya ba ranar hutu ba ce, amma masoya kan yi amfani da ranar wajen ziyartar wurare na musamman domin ƙara danƙon soyayya. Bincike dai ya nuna cewa Valentine sunan wani shahararren malamin Kiristanci ne ɗan asalin ƙasar Girka wanda ya rayu shekarun da suka shuɗe. Kuma wani irin tanadi mutane suka yi wa wannan rana? Ga abin da wasu mazauna Kano suka shaida.
Ina ɗaya daga ciki saboda ina ƙaunar masoyiyata. Har taro ne dai saboda wannan rana. Gobe zan je in siya mata kamar su chocolate da su ice cream in kai mata.
Gaskiya ni dai bana yin Valentine's Day saboda ma ban taɓa yi. Gaskiya bana yi ne saboda ban taɓa jin inda addinin mu ya ce ga ya ware rana ya ce wannan ce ranar masoya ba.
Gaskiya ne, ina farin ciki da wannan rana ta ranar masoya na duniya gaba ɗaya. Ina yi wa masoya fatan alkhairi na duniya gabaki ɗaya.
A mahangar addini kuwa, malamai sun bayyana haramcin bikin ranar kamar yadda Malam Ali Ɗan Abba ya bayyana.
Addinin Musulunci bai san da shi ba, domin ita wannan rana wata rana ce wadda take zama rana ta shagala, rana ta shigar da bai kamata ba. Soyayya akwai ta wadda za ta iya kaiwa ga aure, akwai soyayya wadda yake ƙauna saboda Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan ya halatta, ce ta so wadda za ta aura ko namiji ya so wadda yake son zai aura.
An yi wa bikin ranar masoyan a wannan shekara take da soyayya.
To an gaida Umar Kairi.
A yau ne shugaban hukumar Karota ta jihar Kano kuma shugaban kwamitin karta kwana da ke zagayawa don ganin yadda ake ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi a jihar Kano yawan taron manema labarai na gaggawa. To shin ko mai al'amarin ya kunsa? Ga dai zantawar mu da shi Baffa Babba da Gudi game da hada-hadar cash da ma tsofaffin kuɗi da ake ci gaba a jihar Kano.
Mun tsara kamar yadda gwamna ya bada umarni na fita enforcement, wato tabbatar da cewa ana karɓa da bayar da tsofaffin kuɗaɗe a faɗin jihar Kano. Da yawa masu harka siye da siyarwa ɗin sun yi biyayya da wannan umarni da gwamnatin jihar Kano ta bayar. Kuma da safen dai sai muka samu kuma shugaban babban bankin Najeriya ya bayar da wata sanarwa wadda take kuma daɗa hana karɓar a cikin saba doka ta ko kuma umarni na kotu cewa a bar komai har sai kotu ta ji ta saurari abin da aka yi ta kuma bayar da nata matsaya a gobe 15 ga wata.
Baffa Babba Dan Agundi kenan. A nan kuma ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin tarayya FCE da ke nan Kano, sashin tsimi da tanadi wato Home Economics, na farin cikin gayyatar dukkanin ɗalibai da malamai na wannan sashi zuwa bikin taron cikar wannan ɗalibai shekaru 20 da kammala karatu da kuma ba da kyaututtukan girmamawa daga fitattun mutanen jihar Kano. Za a yi wannan gagarumin taro ne a gobe Laraba 15 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a dai a gabatar da wannan gagarumin taro a Pligot Auditorium da ke FCE All Sites. Sanarwa daga shugabar kwamitin shirye-shirye Hajiya Amina B. Umar. A nan kuma reshen Ungwaggo na ƙungiyar lauyoyi sun kammala taron makon lauyoyi da suka saba shiryawa, inda aka shafe kwanaki 7 ana gudanar da tarurruka da bitoci daban-daban domin dai zaburar da lauyoyi, musamman ma na reshen Ungwaggon. A yayin kammala wannan tarurruka an shirya liyafa domin dai karrama wasu muhimman mutane, ciki kuwa har da lauyoyi da alƙalai. Har ma a yayin wannan liyafa aka girmama shugaban ƙungiyar alƙalai ta kotunan shari'ar musulunci ta jihar Kano, Ibrahim Sarkiola, sakamakon ayyukan da yake gabatarwa na ci gaban addinin musulunci da kuma shari'a ta addinin musulunci. Har ma alƙali Ibrahim Sarkiola ya godiya ga wannan karramawa da aka yi masa.
Alhamdulillahi, ina matuƙar farin ciki da wannan karramawa ƙungiyar lauyoyi suka yi mun na Ungogo Branch. Wato shi kullum irin wannan karramawa idan an yi maka ita a cikin irin wannan al'umma, to ai Allah ne ya girmama ka, domin mutane ne masu ilimi kuma masu taimakon al'umma suka girmama ka.
Barista Muhammad Jibrin Muhammad shine shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen Ungogo kuma shine shugaban taron, ya bayyana godiya da kuma alfanun da aka samu a yayin gabatar da wannan gagarumin taro.
An yi taro an tashi lafiya. Ni na fi kowa farin ciki a wannan al'amari. Dama hikimar wannan ɗin kenan. Mu duba mu ga waɗanda suka cancanta karrama su, mu gode musu da saboda aikin da suka yi.
To Allah maimaita. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Rukayya Hassan. Rukayya Hassan dai mai shekaru 22 tana fama da lalura bayan da likitocin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce akwai lalura idanunta. Da haka suka rubuta tsabar kuɗi naira 710,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarta da kuma cire mata karan da ya fito a cikin idon nata. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Musa Yusuf daga asibitin Abubakar Imam Urology, inda suka nemi a siya masa wasu magunguna da allurai a kan kuɗi naira 10,000. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba da ta nemi a sake sunanta. Wani ɗaliba dai ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Tana neman ku taimaka mata da naira dubu.